Kaji, in ka samu irin wannan mata, ai ka shiga uku. To malam, litaskunu ilaiha. To matar da ba a ganin haƙorinta, ina maganar litaskunu? Eh, matar da ba ta dariya, abu kaɗan ta guntsuma fuska, akwai litaskunu a nan? Ai an shiga kwana malam, ko ba haka ba? Yawwa, da haka in za ka yi aure sai ka ɗan kalli wace ce take ɗan sakin bushashan, amma kuma ba da yawa ba. Ita kuma mata mai sakin fuska da yawa ga kowane mutum ba ta da daɗin aure, tana ma da haɗari. Duk mace da take da sakin fuska ko kowane namiji, baban ɗan ladi, an tashi lafiya, ya kaji, ya zabbi, ya ka tashi, ya aikin je, yaushe ka dawo, wannan mata haɗari ce, sakarai ce ma kai. An lura, ba amfanin da za ta yi maka. Ana son matar da ba ruwanta da maza, mata aure kenan. Ta ƙi gaisawa da kowa, a ce ba ta da kirki. A to dama kai ake so taimaki kirki ko ni? Eh, a'a, ai li kulli shay'in mahalluhu, komai na da wurinsa. Yawwa, dan ta ma kirki ya aikin banza ne. Ni ne za ta yi min kirki ta je aljanna, amma kai da aka tsinta bisa titi. An fahimci bambancin? Eh, abin ba daɗi, amma tun da gaskiya ce to a karɓa haka mana, ko ba haka ba? Yawwa, eh, mata ba sa jin daɗi. Wata wai ta turo, ina karatu akan abin nan ko fannu ta'amul ne baina zaujaini, to ɓangaren mata nake, kai suna shan duka. Wata sai ta kira, wai don Allah tambaya take da shi. Na ce to na ɗauka akan sallah ne. Ta ce wai da Allah mata me muka yi maka? Wai don Allah mata me muka yi maka? Na ce kamar me kenan? Kai dai ba ka da magana, mata mun yi kaza. Na ce a ki haƙuri, na zo kan maza sai kin tausaya musu. Ai littafin ya raba shi biyu ne. Farko ya doki mata, can ƙarshe ya doki wa? A to ba kai kansu ba ne ai. Ko layi ake ana bulala a class, in ba zo kanka ba ai kana shan kallo ne kafin a sha kallon ka. Ba haka karatu yake ba? Yawwa. To wannan kenan. Don haka yake cewa na ɗaya kenan mun ji ko? Na biyu, wa minha ma yakunu mustafadan bil ada wa tadarrubi. Daga cikin abubuwa guda biyu na hali, akwai halin da ake samo shi ta yanayin al'adan mutane da kuma training. Wani halin al'adan mutane ne. Ban san ko kuma ne ba. Al'adan mutane ne. Da yawa jifan da za ka ji ana yi wa mutane, to fa yanayin su yasa ake musu wannan jifa, ko yanayin da yawansu. A ƙwarai kuwa. To ko in ba da misali ne, sai dai ba daɗi. E, ba daɗi misali. Eh, yanzu misali a ce maka Bakatsine wajen zagi da ashariya, a to ƙarya ne? Ba a zagin ne? Ba a ashar ɗin ne? Amma kuma ai suna da hali abin yabo. Shi yasa ma aka ce musu home of hospitality, Katsina ɗakin kara. Kuma tabbas suna da karan. Dan a Katsina ne za ka yi baƙo a kawo mai abinci sama da kwano 40. Duk makwabta su kawo mai abinci, sai wanda ya zaɓa ya ci. Yawwa, can an banka ashar, nan kuma an yi kirki. Ana ganewa? Yawwa, shi kuma kamar Bakano ne, shi kan shi ya yi bakon ya kasa ba bakon abinci. A to ba halin Kanawa ba ne? Bakano ya yi bako ya kasa ba shi abinci saboda san duniya irin nashi shi kuma. Amma kuma yana da ɗabi'a ta bai korarka, yana son ka zo, don ba wanda ya buɗe garin shi kowa ya zo irin Kano, sai Allah ya wa garin albarka. Kaga nan yana da kirki, can kuma bai da kirki. A to ba za a faɗi gaskiya ba? Ba haka ba ne? Eh, kamar Bazamfare, galma uwar rufi, ko ba ku son mutum ba ya sani. Ba haka ake muku kirari ba? Wai galma uwar rufi, ko ba ku son mutum. Aka ga mugunta ke. Shi ne wa ake ba da labarin wani, saboda rashin ƙaunar shi da ya ga 'yan garinsu ba masallacin juma'a, sai sun yi dogon tafiya su tafi juma'a, sai ya siyo mota Fodu, irin katuwa Fodun nan, don a cika a riƙa zuwa juma'a ana dawowa. Amma saboda ba a san shi, sai a kewaye a bi ta katanga a tsallaka a tafi juma'a, a ki shiga motar tashi. Shi kuma sai ya sa aka cire wa motar tayu, aka ɗora ta a sama ana zuba bola. Jama'a muna ganewa?
Ashe kaga irin wa'annan ɗabi'u ko irin wa'annan halayya da ake faɗa na mutane suna ba na son ta kawo misali da kowa sai ka ji nashi. A to ba ana rabo ba, kowa dole ya samu ba, dan dai lokacin mu tun da rabo ake. Yauwa, kar ka ga ban zo Zariya ba, masu masaukin baki. A to zage zagi kullum ba rigima muke ba. Iyayenmu ne baki, mu kuma mu ne 'ya'yan baki, 'ya'yanmu jikokin baki. Za ku gaji ku bari. A'a, ba haka ba ne? Wa iyayenmu ne baki. Lokacin ba jiha ɗaya ake da Katsina da Kaduna, ba jiha ɗaya ba ce? To jiha ɗaya kowa bai iya yawo cikin jihar. A to wai duk da haka wai mu baki ne, mun zo Kaduna mu baki ne. Haka ake faɗa. Baki iyayenmu kenan, mu kuma 'ya'yan baki. Su kuma 'ya'yanmu su ne jikokin baki. Kai kuma wanda ka yanke wa ƙasa cibiya. Akwai ba haka ba? To nan ma ba akwai masu cewa bako ba. A duk wanda ya ce ma bako, ka mai wankin babban bargo, kar ka ɗaga mai kafa. Abuja din ka ji mutum na ce ma bako, kai talaka ne a nan Abuja. Ya isa ya je wani mutum na Asokoro ko yana Guzafe cikin rantsatsen gidansa ya ce mai bako? Eh, ya isa? Ai da ka ji ana bako, talaka ne kai. Amma mutum da kuɗinsa malam ya gina gidansa, ya aje kare da mai gadi, kai ka isa ka gan shi ma bare ka ce mai bako? Talauci ya buge ka, kana ganin ni ne dalili wa kana ce bako? A'a, ba bako ba, raba ce ni iyakan bakunta, ko ba haka ba? To Allah ya gyara zukatanmu. Irin waɗannan abubuwa don an saba, amma me abu ne da mutane ke yi yau da gobe. Wasu mutane akwai gorin gari. Na dawo jihar Gombe, na tsaya nan Kefi zan sai katin waya, sai ne fakin mota, sai wani ɗan union ya zo, "Kai, kai wane ne? Daga ina? Daga ina ka zo?" "Nan Kefi ne fa, nan Kefi ne fa, amma kai bako ne nan Kefi, mai ka tsaya yi? Kai bako ne." Wata mata tana gefe ta mai wankin babban bargo, ta ce, "To dan gorin gari, mu da muka zauna kai mana daga bako ya tsaya ya sai abu har ka fara mai gori, dan gari." Ko ba haka ba? Wai nan Kefi ne fa. To ina ruwana da kefinka wanda bai da gari ne? Akwai dan adam wanda Allah ya shi a daji. Saboda Allah, duk dan adam yana da me. Ni da za a taimake ni a maida Abujan nan ta koma Kaduna, za ma ka sake gani na ne? Ni ma ba sai in koma ba. A maida Abuja ta koma Kaduna, a federal a can, ni in ka zo na ma alkawari ba gori. Ko ba haka ba? Dan an taimake ka an yi Abuja a garin ku, za ka fitini mutane. Talauci ya dame ka, ni ma ya dame ni, ka zo ka buwaye ni. Ku daina jahilci, ku daina shirme, ku yi addini, ku rungumi yan uwanku. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Allah ya raba mu da jahilci. Yawwa, amma duk wanda fa yayi ba daidai ba sai mun faɗa. In kaga kawai ba mu faɗa ba, wallahi karatu ne bai biyo ta kanka ba. Amma in rabo biyo ta kanka, sai mun baka kasonka. A to ya kayya kawai in za ka yi zagi, kai zagi. To sai me? Daga shi akwai abin da zai yiwu? Wani yana ma wani gorin gari a can wajen, bako yaushe ka zo garin nan? Shi ma ne ce, kai ma ai bakon safe ne ya sauƙi na yamma, ya sauƙi na marece ne zo me. Haka suke. Allah ya gyara zuciyarmu. In za ka nemi kuɗi ka nema, ka daina bakin ciki da mutane. Wa minha ma yakunu mustafadan bil ada. Akwai halin da al'ada ce ke janyo shi, al'adar mutane ne kaga suna da hali iri kaza. Wa tadarrub, da kuma yadda ake mutum training, kaga nan tarbiyya ta zo. Wa rubbama kana mabda'atan, ko haka ne ko mabda'ahu bir rawiyati wal fikir. Wani abun ana fara shi ne a hankali da canja tunani, thumma yastamiru alaihi, sai mutum ya tashi akai awwalan fa awwalan, ɗaya bayan ɗaya, hatta yasira malakatan wa khuluqan, har abin ya zama a ransa haka yake, ɗabi'arsa ta koma haka. Wa hadha thani, wannan na biyun, huwa ma'ana, ko wato huwa al ma'ana bit tarbiyatul khuluqiyya, shi ake nufi da tarbiyya hali. Na ɗayan can ɗabi'a ce, yanayin saurin tsoro, saurin fushi, wannan haka Allah ke halitta bawa. Amma na biyun nan ana samun shi ne a hankali, a hankali, a hankali, sai a samu wannan na biyun. Jama'a, muna gane wannan ko? Yawwa, kamar yadda iyayenmu suka yi mana irin tarbiyyarsu, yanzu kuma muke ma 'ya'yanmu wata iri. Da iyayenmu ko faɗuwa kai, mahaifinka bai ɗaga ka, sai dai wani ya ɗaga ka.
Ƙoƙarin da zai ya ce maka tashi. Amma yanzu mutum ɗan shi ya faɗi ya rugo da gudu, sai ya riga ashe ana so na, to bari in casa shi. Ko ba haka ba? Iyayenmu ba su san mu ne? Kau da kai suke yi. Idan wani abu ya taso, sai a ce ka je wajen wan babanka, dan ka san babanka ne, dan ka san darajarsa, dan ka san ƙimarsa. Duk abin da ya taso wurin shi za ka. Amma yanzu ba mun canja, muna da son 'ya'ya. Daga cikin masifar wannan zamani akwai son 'ya'ya. A to ba za a faɗa ba mutum wani ƙasa da kai, kawai ka dago kanka. Yawwa, eh, haka ne. Dole a ce baba ƙarami, a nuna mai babba ne, kuma dole ya gane. To wannan abin yanzu mun daina shi. Wallahi mun samu matsala ne, ba gaba muka ci ba. Son ‘ya'ya, ka nuna wa ɗa kana son shi, kana iya mutuwa kan shi, yana da wahala ɗan nan ya tausaya maka. Jama'a, muna ganewa? Yawwa. Da a kai yaro gona ya wahala, amma yanzu ba mu son ko kaya ta taɓa yayanmu. Wani ma ya kama ɗan yana mulmula shi, sannu, me ya faru, ya kai tuntube kai, sannu. Ba nan da ke gaya mana Salahuddini ba, haihuwar shi aka yi da rauni, domin ranar da aka haife shi ma duk sun canfa shi, saboda rana ce da aka kore su a garin, suna tattara kayansu za su bar garin, sai naƙuda ta kama uwar. An ce kuma kar gari ya waye musu anan za a faɗa musu. Amma haka dai haka dai aka samu an haihu, aka kunshe shi aka tafi. To sai ya zama irin yaro ne da ba ruwan shi, in ya zauna sai an bai shi dai mutum ne shiru shiru, amma sauran yan uwansa mazaje ne wajen yaƙi. Ƙanin babansa wani irin bardan soja ne, Asaduddin Sheko, ya ce to mu dai gidanmu ba irin wannan. Yanzu ya za a yi? Ana wasan doki, Salahuddin yana kallo, kuma gashi irin ya taso tuttuƙeƙe, sai ya ɗaukai ya jefa shi akan doki. Doki ya zabura da shi, sai ya zuba shi da ƙasa. Da ya faɗo ana cewa a hankali, ya ce ku ƙyale shi. Da ya sake ɗauka shi ya jefa akan doki, doki ya yadda shi, ya ji ba daɗi. Na uku da ya caɓe shi ya jefa, sai ya liƙe. To tun daga lokacin bai ƙara faɗowa ba har sai lokacin da ya kori Yahudawa gaba ɗaya, ya tsallaka da su teku. A hannunsa aka kwato Baitul Maqdis. To ina amfanin yaro ya zama tuttuƙeƙe kamar biredi? Duk ba haka muka bar 'ya'yan ba? Yaro ya zama tuttuƙeƙe kamar biredi. Ba mu san abin da zai taɓa 'ya'yanmu. Wai kai ne za ka yi faɗa da malamin Islamiyya don ya taɓa ɗanka? Mun kusa mu ba da fatawa ya baka kashin tsiya. Malamai akwai taekwondo da Chinese wallahi. Hato in ba iskanci ba da wulakanci, malami na koya wa ɗanka Ƙur'ani, yana sanar da shi Allah, ka je za ka yi dambe da shi? Ko da ya ma yaro abin da bai dace ba, kai da shi ba ku zuwa gefe ka zo makaranta. Wani ma idan ya lalace matar shi ce za ta. Duk inda matarka ta tsallaka ta je Islamiyya ta ci mutuncin malami, ba ya nuna sakarai bane kai a gidan wani talo-talo da kai. Bari in samu inda zan aje karatun nan dan an ci gaba ba daɗi zai ba. Wannan wurin fa wallahi ina gaya mana an zo wajen, kuma dole a gaya mana ɗabi'unmu marasa kyau. Duk wanda ka ga yana koyarwa a Islamiyya yanzu sai dai imani, ba abin da ake samu. Malami na iya yin kuskure, ya ma yaro duka ya wuce iyaka, akwai hanyar da ake bi don a gyara masa. Ɗai ɗan adam ne, kullukum khata'un. Tunda kullum ba haka yake ba, kila sau ɗaya haka, amma wannan ɗayan a ce da shi za a mai hisabin duka aikinsa, ga talauci ga cin mutunci, a'a, a dai zaɓi ɗaya. Ba haka malaman Islamiyya suke ba? Da kaga malamin Islamiyya matalauci ne a ƙwarai, to ka ga malamin Islamiyya da ba matalauci ba in ka san shi. Ko masu koyarwa a makarantu irin makarantun mala'u, duk ba a wulakance suke ba? Akwai matalauci irin wanda ake wulakantawa ya ci gaba da zama? Ko kuwa buɗe karatun ne? Masu koyarwa a makarantun mala'u a wulakance suke. Ce malam, in ka kuskura kai latti za a yi maganin ka. Malamin Qur'ani za ka yi magani saboda rashin kunya? A wulakance ake yi. Inda ma ake bada yan 50,000 ko 70 ko 100, a wulakance ake bada ta. Irin kuma wannan Islamiyya ta ya ibadi irin tamu 10,000 ce.
Zuwa 15, wanda ya ƙware 20,000. Duka albashin mafiya. A to ba malami islamiyya ba ne ni, ko ba haka ba? Tun da na tashi islamiyya nake yi, illa dai kawai ina ɗan raba kafa. Yawwa, to an tashi makaranta ba ya ka je tallafi laye ba, in ka samu ka sayar ka ɗan kama ɗan dunkule. Yanzu islamiyya yanzu ko ce fa ne ta ishe ka? Albashin malami biyar na islamiyya bai ishe ni ce fa nan kwana ɗaya ba. Haka ko na za islamiyya akwai haɗari, ko ba ka ba? Dole in raba me. Allah ya gyara zuciyarmu. To ina jin da yake karatun buɗe shi ake aka yi yau, insha Allah za mu tsaya nan. Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu ɗora daga wannan gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Assalamu.